To masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Muna kawo muku wannan shiri na Tattaunawa ne wanda mukan gayyato 'yan siyasa da masana harkokin a tsaro, tattalin arziki da sauran bangarori, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M. Gombe, wanda na saba jaragama shirin. To a yau a cikin shirin zamu gangara takanas ta Kano mu kalli dambarwar siyasar jihar Gombe wadda ta soma ɗaukar hankali a daidai lokacin da gwamnan jihar kuma shugaban zauren gwamnonin Arewa, wato Muhammadu Inuwa Yahaya, ya sa zare da tsohon ubangidansa, wato tsohon gwamnan jihar Gombe Alhaji ko kuma Sanata Muhammad Danjuma Goje, a kan maganar sake takarar a sanata ɗin a zauren majalisa daga mazaɓar Gombe ta Tsakiya, inda ake ganin cewa gwamnan yana wani yunkuri ne domin sauya shi ubangidan nasa daga yankin Akko, ƙaramar hukumar Akko, zuwa yankin Yamaltu Deba, wanda za a sauya wannan a takara. Akwai kuma dambarwar 'yan takarar gwamna su ma wajen guda 11 da kowanne yake hankoron ganin cewa shi ya samu wannan tikiti na takarar gwamna a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC a jihar Gombe. Idan ba mu manta ba, a kwanan nan ne ma ministan sufuri, wato Sanata Sa'idu Alkali, ya ajiye mukaminsa domin tafiya jihar Gombe don neman takarar gwamna. Akwai kuma tsohon minista na sadarwa, wato Farfesa Isa Ali Pantami, wanda shi ma yana cikin masu fafatawa a kan wannan kujera. Akwai kuma sanata, wato ɗan majalisar tarayya daga mazaɓar Akko, wato Honorable Usman Kumo, wanda shi ma yana cikin masu fafatawa a cikin wannan. Akwai kuma wasu daban-daban kamar Jamilu Isiyaka Gwamna, akwai su Architect Inusa Yakubu da makamantansu, wanda duka waɗannan ana ganin mutane ne da kusan kowa yana hankoron ganin cewa lallai shi ya kamata ya samu wannan tikiti. Wasu na ganin cewa idan kuma maslaha ta ƙi, to fa dole sai an shiga zaɓe, wato kai tsaye na fidda gwani da ake cewa direct primaries. To za mu dai kalli dambarwar siyasar jihar Gombe ɗin a daidai wannan gaba. Tare da ni kuma mun gayyato matashin ɗan siyasa, wato Alhaji Sani Muhammad Kumo, wanda aka fi sani da Sanin Kumo, wanda shi ma dai na jam'iyyar APC ɗin ne, wanda a yanzu haka kai tsaye muna tare da shi daga Kano, wato birnin Dabo, inda za mu tattauna da shi kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa shirye-shiryenmu da ke nan Abuja. To Alhaji Sani Muhammad Kumo, kana tare da mu?
Malam Umar, muna tare. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To madalla, barka da shigowa. Ya birnin Dabo?
To alhamdulillah, muna farawa da sunan Allah madawakin sarki mai rahama mai jin kai.
Madalla. To kaji maudu'in da za mu tattauna. Na san za mu iya cewa dai a yanzu a tsohon gwamnan jihar Gombe, Sanata Muhammadu Danjuma Goje, uban gidanka ne. Watakila za mu iya cewa gwamnan ma ya taba zama mai gidanka, wato Muhammad Inuwa Yahaya. Amma dai kamar ka riga ka ɗauki ɓangare a wannan dambarwa na rigima. Farko dai ka fara gaya mana menene asalin wannan rigima ne da sato kasa katse tsakanin shi tsohon gwamnan jihar Gombe, wanda ake ganin ubangida ne ga gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya. Me ya kawo wannan takun saƙa ne wanda ta kai ga ana jefawa juna baƙaƙen maganganu?
To bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wato Malam Umar, a karon farko abinda zan fara cewa shine batun da kai na batun cewa ko ya taba zama ubangidana ko kuma a da ubangidana ne. A hakikanin gaskiya bai taba zama ba, saboda dama mun bi shi ne dalilin wato sanadiyan shi distinguished senator Alhaji Muhammad Danjuma Goje. A matsayin wato dan takararsa a jam'iyyar da shi wato distinguished senator ya yanke mata cibiya a jihar mu ta Gombe, wanda ya yi ruwa ya tsaki wajen ganin shi gwamna Inuwa ya zama dan takarar gwamna wato a wannan jam'iyyar ta APC a wannan lokaci din. Kuma bacin an sha fama daga baya bashi nasara Da gudunmawar al'ummar jihar Gombe da kuma goyon bayan shi distinguished senator da kuma al'ummar da suke goyon bayan distinguished senator Danjuma Goje masu yawan gaske a jihar Gombe, wadda an su har ila yawa yanzu da muke wato wannan batu. Wato wannan dalilin ya sanya aka same mu a bayan sa wancan lokacin. Amma daga lokacin da muka fahimci cewar bai da bukatan a tafi ko a zauna lafiya, to daga wannan lokacin mu kuma mu ma sai muka janye, muka koma da dama ƙarƙashin inuwan da ita muka biyo ta distinguished senator.
To amma ana ganin kamar musabbabin wannan rigima ta faro ne game da zargin da shi gwamna yake yi a zaɓukan da suka gabata na 2023, kamar shi Sanata Muhammadu Danjuma Goje ya yi anti-party, wato kafar ungulu, a lokacin da yake takara a jam'iyyar APC, amma yana goyawa jam'iyyar PDP baya. Hasali ma a APC din ta faɗi a rumfarsa ta, wato mazaɓarsa ta Kashere a jihar Gombe.
Eto, wato Malam Umar, idan ka duba zaka ga duka wannan abubuwan da ake raɗe raɗi ko ake maganganu a kai, wato ba su ne wa abin da yake faruwa ba. Kuma normally yana iya yiwuwa ka ga mutum shi kadai zai sa ya yi rawansa ɗaya ya taka, wato ba tare da akwai abokin ko bai kaɗa masa kun da taya shi taka wannan rawa ɗin ba. In ina faɗin haka ne domin ka sani babu wani sasa katsi tsakanin distinguished senator da mai girma gwamnan jihar Gombe ko kuma sa zare na siyasa kamar yadda ka faɗi, tunda martani daga bakin a distinguished senator ko sau ɗaya ba taɓa jin yana maida wa shi a gwamnan Gombe a martanin cewar ya ce kaza, ya ce kaza ba.
Amma da gaske ne ai an faɗi a, wato APC ta faɗi a rumfar Sanata Danjuma Goje.
AP ina so in tabbatar maka da cewar, Malam Umar, bari mu ɗebo ta baki ɗaya. Na farko dai, jam'iyyar APC da kake magana ba jam'iyyar wato Muhammadu Inuwa ya bane ba. Jam'iyyar APC jam'iyya ce ta wato 'yan Najeriya, sannan wadda aka kafa ta ƙarƙashin wato jam'iyyar haɗaka ta shugaba Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa, wadda distinguished senator Danjuma Goje ya shiga cikin wannan fatin. Na taɓa gaya maka a kafi a Abuja cewar ya yi decamping daga jam'iyyar PDP a jam'iyyar APC. Sannan kuma a daidai wannan lokacin da ya koma wannan APC din, ban sani ba ko na ce da kai a wace jam'iyya shi Inuwa ya yake a lokacin, ya zo ya biyo distinguished senator ko bai ba, za ka ba da wannan amsa din ba. Sannan kuma a record ɗin zaɓe, kamar yadda shi gwamna da suka yi taron su yake cewa shine jagora, zai ɗauki wannan record ɗin ya kai zuwa inda ya kamata ya kai shi. Duk abin da ya faɗa a wurin ba gaskiya bane, Malam Umar, domin ba haka lamarin yake ba. Kuma an fito da yadda yake a fili, irin yadda shi kansa mai girma gwamna ɗin a mazaɓar tasa a jam'iyyar APC bata ci zaɓe ba, a ɓangaren a ƙaramar hukumar da yake bata ci zaɓe ba. Sannan kuma a matsayinsa na gwamnan jihar Gombe, wato idan ka tashi kalubalantar mai girma gwamnan jihar Gombe, ba za ka kalli ƙaramar hukuma guda biyu tamu ta Akko da Yamaltu ba kaɗai ba, za ka kalli jihar Gombe baki ɗaya. Kamar yadda na ce a farko cewar jam'iyyar APC din ba ta bace, ta 'yan Najeriya ce.
Wato kamar in yayi zargin mai ubangidanku yayi kafar ungulu, yayi anti-party, shi ma kenan yayi anti-party din saboda bai kawo rumfarsa da mazaɓarsa da ƙaramar hukumarsa da jiharsa ga Bola Tinubu ba.
Ya aka yi rasa Gombe ta Arewa? Yanzu ba Sanata Ibrahim Hassan Dankwambo yake sanata a Gombe North ba? Gwamna yake shi APC, shi ya Bauchi Tongo dan GC ne? Wannan gazawa ne, domin kuwa a lokacin da distinguished senator Danjuma Goje yake jam'iyyar PDP, a sanda ya amshi gwamnatinsa ba wato hannun Abubakar Hashidu, ina so ka sani cewar wato jihar Gombe ta rayu ƙarƙashin inuwar lema a wannan lokacin baki da na san zaka shaida haka. Wannan shine yake tabbatarwa da cewa gwamna bai gaza ba. An yi irin haka a jihar Bauchi lokacin Adamu Mu'azu, an yi irin wannan a jihar Kano lokacin Rabiu Musa Kwankwaso da sauran jihohi arewacin Najeriya da jihohi ma a kudu. Amma abin da ke nuna kai tsaye shine dama gwamnan ya gaza, sannan kuma yana ɗaukan jam'iyyar ce kaman wata hajar kasuwancinsa, tunda in ka ga dama already ya gudanar da gwamnatin kasuwanci, gwamnatin mutum ɗaya ko gwamnatin yin yadda aka ga dama. Wato a haka ne yake kallon cewar ya gama yin ɓaramɓaramansa, sai dole distinguish bi masa yi irin abin da yake so. Wannan yasa na ce Maka bai aka sanya ba, shi ya sanya zarensa ko shi ya kiɗa shi kaɗai kuma ya rawa shi kaɗai ba tare da an ji uffan daga bakin Mr. Danjuma Goje ba.
To amma yanzu dai ta tabbata cewa an riga an ja layi tsakanin waɗannan a manya-manyan shugabanni guda biyu. Ana ganin ma kamar cewa shi gwamnan ya riga ya ajiye takarar Muhammadu Danjuma Goje na Gombe ta Arewa, za a ɗauko ɗan takara ne daga yankin Yamaltu Deba.
Eh, wannan ba hurumin sa ne. Wannan ba hurumin sa bane. Da wannan daman zan yi amfani a matsayin ɗan ƙaramar hukumar Umar in gaya wa maka cewar wato cin amanan al'ummar hukumar ko da aka tashi aka yi amfani da yawunsu da nufin cewar wai sun gaji da jagoranci distinguished Senator Danjuma Goje a wakilin da yake wannan kanan hukumomi guda. Ina tabbatar maka da cewa wannan cin amanan karamar hukumar Akko aka yi, wanda kuma in ka duba zaka ga wanda yake ƙoƙarin shirya wannan abin, wanda ka mention ɗinsa daga cikin mutum 11 da suke neman gwamna a jihar Gombe, ba wani bane wanda zan faɗi sunansa, a Honorable da gwamnan ya naɗa shi a wajen wannan taron na cewar shine kwamanda da zai jagoranci wannan abin. Na san cewa ka iya gani a handle ɗina a Facebook na rubuta cewa na tabbatar da cewa kaska za ta mutu da haushin kifi. Abin da nake nufi, zan bada wato fashin bakinsa a nan, ko kuma abin da nake nufi a wato ina da yakinin cewar buƙatar Honorable Usman Bello ba za ta taɓa biya akan distinguished Senator Danjuma Goje ba. Da ya haƙuri da ya fi masa. Domin ko da ya kwanta ya yi shiru, already mu tare muke, mun tabbatar da cewa ba shiru yake yi ba, yana ci gaba da kulle-kulle ne wanda yake ganin cewa wannan kulle-kullen nasa zai cimma gaci wajen ganin wato ya tozarta ko ya wulaƙanta shi distinguished Senator Danjuma Goje, a sannan kuma zai zuba ruwa a ƙasa ya sha.
Amma kuma shi ma ai ubangidansa ne a siyasa ɗin.
Ba shi kaɗai ne yake ubangidansa ba. Ka ɗauka za ka ga da shi da shi gwamnan jihar. A na faɗa maka a wannan zauren cewa mu mutanen kuma ba za su distinguish Senator Goje ba, domin idan aka ce ya gina masa Usman Bello Kumo kaɗai, na taɓa gaya maka, ina ganin biyu da suka wuce ko shekara 3 ne gabanin a zaɓe, in kana iya tuna, a cewar da ya gina mana Honorable Usman Bello, mun tabbatar da cewa ya taimaka mana. Saboda haka kuma a ƙaramar hukumar Akko ko a Mo ba Bello kaɗai, akwai mu da shi ma mu ne wasan ya yi kwamishina a lokacin sanata yana gwamnan Gombe, akwai da ya yare, akwai irin a wance yi Yawu Gimba su, wato da yawan da 'yan garin Kumo ne wanda sanata ya kafa su, da kuma bai kamata wanta da kuma shi kansa ba muke alfahari shi Cikaire, wanda wato shugaban ma'aikatar gwamnati a wannan lokacin, distinguished senator, wanda in ka duba zaka ga a wurin wannan taron da aka yi a cewa Honorable Usman Bello Kumo yana faɗin cewa Allah ya 'yan Yamaltu da ba da suka zo ba ran su kawo jama'a gwamna. Sannan kuma zai buɗe jawabinsa ya kira sunan mutane guda huɗu, Malam Umar. Mutum na farko ya ce a madadin Aliyu Modibo ya gayyata, amma yana da wani uzuri da ya hana shi zuwa. Sannan kuma madadin shi baban mu Lamido Umar Chikaire ce yana kwance a gida lafiya, muna fatan Ubangiji ya kara masa bashi lafiya. Ya ci ma ya amsa wannan ya samu daman zuwa ba. Ya ce Dr. Gaji, wato wansa kenan, Dr. Gaji Bello Kumo, ya ce shi kuma auren DS, shi ma ya uzuri. Sannan kuma na huɗu sai da na yashar wato Abu Ma'azu, waɗanda wannan ya nuna suna cikin wannan taron da ake gaban gwamna a wannan lokacin, amsa kira a matsayin 'yan karamar hukumar Akko. Malam Umar, ina da yakinin cewa an hari bakin su ne an ci musu domin ba mu ji daga gare su ba. Kuma a kaɗan yi dan kalli wani ɓangare guda ɗaya da misali zan yi da shi ya a kasan ɗauki wani da aka ɗauka ko kuma wani nauyin tsararru ko kuma mara wanda ba sa fahimtar wanda ya kai matsayin ko matsayin wato ya haifan wanda ya haife ka ko kaka kenan, ka gane, ma uba ko da siyasa ne, ko irin momin da ni yanzu ba zan iya cin waɗannan mutanen da
To amma kafin ka yi nisa, Sanin Kumo, kafin ka yi nisa, kafin ka yi nisa, da gaske ne wannan kujera ta shekara 16 a ƙaramar hukumar Akko kaɗai bata je ƙaramar hukumar Yamaltu Deba ba?
Ta shekara 16 a ƙaramar hukumar da yarjewar Umar Yamaltu Deba da kuwar al'ummar ƙaramar hukumar da yadda ɓangarorin waɗanda suka zo daga Yamaltu Deba suke wannan ɗaukar yin su aka yi su yi wannan. Sannan kuma a wannan ne a rana 22 ana shirya yadda za a yi wanda aka karamar hukumar da nake maka bayani da nufin cewar zuwa yanzu a wannan kujerar da fa yake iya fitowa Umar ya zo ya gaya masu zaɓe shi a matsayin ɗan siyasa, in sun yi sun ce wanda ya ce na kar ba zan sake ba. Ali wakilin mu Honorable Kumo, duk ɗan hukumar Akko ko ɗan Kumo ya san cewar duk abin zaɓe uku da aka zaɓi Honorable Usman Bello Kumo, wallahi tallahi sai an bi mutane an roƙe ya roƙe su gafara ce ba za a sake ba. Sannan cewar har za a ce wasu sun taso musamman a su ja su sanya shi a magora wajen gwamna, ce wannan gwamnan ya ɗauki wannan kujerar karamar hukumar ya mulki ba sun gaji da ita ba don saboda yunkurin shi Honorable Kumo da yake ƙoƙarin na tsayawa takarar gwamnan jihar Gombe a shekara 16 da kake faɗi ma shi ɗin Honorable Kumo, wato da bai tsaya da sanata a lokacin Ibrahim Hassan Dan Kwambo da ne mai sanatan Gombe ba, wato da kujerarsa shi ma tana tara 16, domin sun gama jihar Gombe ne a tare da mai girma distinguished senator, idan baka manta ba, 2011 lokacin da ya gama ciyaman nan karma distinguished ya gama na shekara 8 a matsayin gwamna, ya tafi rep senator a lokacin suka. Saboda haka ai mu ma ba Kumo ce a karamar hukumar Akko ba. Idan haka ne, why not shi ma honorable ya kuri ajiye wajen mutane ga ko ya baiwa mutanen Kashere ko kuma Kumo ta arewa ko ta kudu a ɗauki wannan ɓangaren ko ta a ba su kujerar su ma su ta. Ai ba hakkin iyayen garin Kumo bane kaɗai ta Akko local government. Da na wani a daga cikin
Haka ne, bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci, Alhaji Sani Muhammad. Idan muka dawo sai mu kalli wasu ɓangarori na shi kansa ma wa gwamnonin da ke jagorantar Gombe tun da aka wato yi jihar a ko kuma in ce aka fara zaɓen gwamna a 1999 zuwa yau. Za mu ɗan numfasa, idan muka dawo shirin zai ɗora. Masu kallon mu, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri. A dakace mu, idan muka dawo shirin zai ɗora. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Muna tattaunawa ne da Alhaji Sani Muhammad Kumo, wanda aka fi sani da Sanin Kumo na jam'iyyar APC a jihar Gombe. A yanzu haka muna tattaunawa da shi ne daga jihar Kano, wato birnin Dabo, inda kuma muke tattaunawa da shi akan dambarwar siyasar jihar Gombe, musamman ma a rikicin da ke tsakanin tsohon gwamnan jihar kuma ubangida ga gwamna na yanzu, wato Muhammadu Inuwa Yahaya. To Alhaji Muhammad Sani, barkanmu da dawowa.
Assalamu alaikum.
Na'am, ka koro bayani ɗazu muka tafi hutun takaitaccen lokaci. Kana so ka ce babu adalci idan aka ce za a ɗauki wannan kujera daga Akko a maida ita Yamaltu Deba, inda suka shekara 16 ba su yi ba, wannan ba adalci ba ne? Kana kawo misalai da sauran ɓangarori.
Adalci ba ne ba. Malam Umar, abinda ake da buƙata gaba shine shi din ya adalci a cikin sa ko a jagorancinsa. A iya ma cewa shine a Inuwa Yahaya Umaru ba shi hurumin zaɓa al'ummar wato wanda zai wasu matsayin a majalisar, a zauren majalisar da ba shi hurumi. Sannan kuma Muhammad Bello Kumo ba shi da hurumi shi ma da zai amfani da wannan dama ya ce shi zai jagoranci wannan gwamna ya zaɓa wanda ya kamata ya wakilci mutanen Akko ko kuma Gombe Central, I mean, Akko da Yamaltu Deba. Wallahi Malam Umar, ba hurumin su bane a siyasance, a dokance, a dokar ƙasa ba hurumin su bane ba, ba su da hurumi. Ina tabbatar maka da cewa wato hurumin al'ummar Gombe ta Tsakiya ne. Kuma bacin ɗazun na gaya ma cewar kwana 22 aka yi ana shirya taron 'yan Akko da kaga aka yi da aka je aka wulaƙanta wato iyayenmu masu rawaninmu, masarautun gargajiya da aka tusa su a gaba, wanda mun san cewa zazzare musu idanu ake yi, kuma dama an daɗe ana yi, wadda suka yi ba dan suna so ba. Ina tabbatar maka da cewar a washe gari ne fa kaga aka tara irin mutanen da suka taru akan taron Distinguished Senator Danjuma Goje. Kaga Danjuma Gojen a wurin? Yana wurin?
Bai je ba.
Amma wancan taron kaga Inuwa Yahaya Umaru, gwamnan Gombe, a wurin. Kaga Honorable Usman Bello kuma yana nan a nan. Kaga wancan lalatacce ko in ce kasalallen dan majalisar da Honorable kuma ya ƙwace kujera a wurin, sai koma muke zai a wurin yana zaurance, wai yana bada labarin yadda yaya yake danne ƙani ko yadda ƙani yake danne yaya a gaban mai girma gwamnan jihar Gombe. Wato abin da nake so in ga mai jihar Gombe, Malam Umar, na sa faɗin wannan kalmar duk da ina yin baƙin jini a wannan magaki a wurin 'yan Kumo waɗanda suke goyon bayan Honorable Usman Bello Kumo, ko kuma waɗanda suke kallon cewar a wai bana ma kishin Kumo. Malam Umar, na sha fama da irin wannan kalmar kuma na sha fama da shi. Amma ina da yaƙinin waɗanda suke jin daɗin maganganu na da abin da nake fari su ne ninkin ba ninkin ba ninkin ɗin waɗanda suka ninninka wanda suke ganin cewa ko ban yi daidai ba.
To amma yanzu mu kalli matsalar takara ta Sanata Danjuma Goje, tunda ba su shiri ko kuma gwamna bai son wannan takara, ya kake jin cewa za a ƙare? Wataƙila za ku kai ga rasa wannan kujera.
Malam Umar, abin da zai tabbatar maka da cewar wato kawai ana yin wani abu ne wadda babu makama, shine abin da suke yi. Kafin al'ummar jama'a Danjuma Goje ko kuma magoya bayan Distinguished Senator Danjuma Goje su shiga cikin yin sabunta rijista ko kuma katin jam'iyya, sabunta katin jam'iyya, ina so ka sani kanta jihar Gombe ita ce ta 24 a wasu yanki wannan katin. Waɗanda ba su sabunta katin nasu ba. Kuma Distinguished Senator Danjuma Goje da ya zamto yanzu jihar Gombe ita kana da labarin?
Mene? Ban ji me kace ba.
Jihar Gombe ita ce ta shida wanda suka sabunta katin jam'iyyar APC.
Ita ce ta nawa?
Ita ce ta shida.
Ta shida, to na'am.
A cikin yawan waɗanda suka sabunta katin jam'iyyar APC.
Na'am.
Wadda a da su ne na 24. Wannan magana nake gaya ma, shugaban ƙasa ya sani, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya sani, babu wanda bai sani ba. Saboda haka ka san yawan mutane shine kasuwa. Ba tarin rumfuna ba. Siyasa ta mutane ce. Sannan kuma interest ɗin al'umma ne, ba interest ɗin wani individual mutum ba. Interest ɗin mutane ake dubawa. Saboda haka interest ɗin mutanen nan shine ya tara maka waɗannan mutanen da ka gani a ranar da aka yi wannan taron na 'yan karamar hukumar Akko a gidan gwamnatin jihar Gombe, a Coronation Hall ɗin da ake cewa Banquet Hall ko wadda Distinguished Senator Danjuma Goje ya gina. Amma Umar, ka yi haƙuri. Gwamnan jihar Gombe a wurin wannan jawabin yana cewar wato ya gina abubuwan tarihi a jihar Gombe wanda yana jiran lokaci wanda zai ga wanda zai zo ya ce ya fi shi yin wani abu a jihar Gombe. Gaskiyar magana, tarihi zai manta da gwamnan jihar Gombe, ina tabbatar maka da wannan. Ina ganin cewa shine gwamnan da za mu yi wanda idan ya sauka daga mulki, ina tabbatar maka da cewa tarihinsa ya shuɗe, wanda ina tabbatar maka da cewar babu wani abun da gwamnan Gombe ya yi wanda yake ganin cewa zai gwara wato kafaɗa da kafaɗa da wasu waɗanda suke gwamnati a jihar Gombe.
Amma ya yi aikace-aikace a jihar Gombe tun daga hawansa zuwa yanzu, ba za a ki cewa an samu ci gaba a ƙarƙashinsa ba.
To dama dai ka san ɗan kwangila ne, shine sana'arsa da aka fi sani, ɗan kwangila ne. Saboda haka wato ba wani abu ba ne matsalarsa da distinguished senator Danjuma Goje, ita ce shawara. Ita ce shine an zagaye local government 11. An zagaye duka wardin da ka sani, ana gaya wa mutane cewar idan gwamnatin Inuwa ta zo, za a mori wannan gwamnatin, za a yi walwala, ana faɗin babu layi, babu tangaɗi, kaza babu kaza, babu kaza, babu kaza. Sannan kuma bayan Allah subhanahu wataala ya ba da nasara, an samu wannan, an cimma nasara, gwamna ya zama gwamnansa. A wannan lokacin ya ce shi bai san wani abu da ake nufi da walwala a gwamnatance ba, ba zai ba. Kuma ina tabbatar maka da cewar mutanen jihar Gombe sun san cewa babu abin da aka walwala a jihar Gombe, babu wata walwala da aka yi da nufin cewa akwai wata gwamnati mai walwala irin gwamnati wadda sai da aka komo masu ganin cewa gwamnatin Ibrahim Kwambo wato kamar ta tsuke aljihunta ko ba ta abu ba, sai da ga gwamnatin yan aljanna ma aka yi a madadin irin wannan gwamnatin. Compared to gwamnatin distinguished Senator Danjuma Goje, wadda ne na san cewar duk ɗan Kumo ya san cewar akwai da ɗan Nijar ne distinguished Senator Goje, amma hayan keke yake yi a ƙofar gidan Barwa Akko, Allah ya gafarta mishi. Amma na tabbatar ma sai da PA ko SN gwamna, duk ɗan Kumo da yake ji na ya san wannan, ya san cewa akwai Ɗahiru Giwa a ƙofar gidan Barwa Akko wadda distinguished senator bai san shi ba, kuma sai da ya siya wannan gwamnatin.
Amma yanzu da ake fuskantar wannan zaɓe, a ɗan shi gwamna bayan karewansa zai tafi sanata ne na Gombe ta Arewa. Ka ce za a manta da shi a siyasa, ta ya za a manta da shi idan ya zama sanata yana wakiltar Gombe ta Arewa a zauren majalisar dattawa?
Yau shekara 16 kace da distinguished senator yana jagorancin wato Gombe ta Tsakiya a matsayin wakilinmu a sanata a zauren majalisar dattijai. To ina da yaƙinin cewar ko da baya sanata, kasancewar farfajiya ce babba, gidan siyasa ce wacce take ciki da gaba da yayewa sababbin 'yan siyasa wanda suke zuwa su yi wakilci tun daga mataki na ƙasa, daga majalisar jiha, na dokoki na jiha, zuwa ciyamomin karamar hukuma, har a kai ga maganar federal level da ya wakilci. Kasan gidan siyasa ne. Abinda nake nufi cewa shine wato ba zai iya gina ta empire. Wato Malam Umar, sai kana hira da mukarraban gwamnati wanda suke zagaye da gwamna din. Ina tabbatar maka da akwai wanda kwamishina ne a cikin wannan gwamnatin, ni a Saudi Arabia, Malam Umar, a cikin ɗaki na ya zo yana gaya min kaza da kaza da kaza kaza da kaza da kaza. Idan wannan kwamishinan ya ji, duk da an sauke su, ya tabbatar da cewa da ni da shi mun yi wannan hiran a wani hotel da ake Kiswa a cikin birnin Makka.
Yake ce muku ba a walwala kuma ba a sake musu kuɗi ko me?
Ba a walwala, da kansa yake faɗin cewa a cikin su bai ga wanda zai iya ɗaukan naira miliyan 50 ya kashe wa gwamna Inuwa ba.
Ko mutum ɗaya?
Don buƙatar ko mutum ɗaya. Ni kuwa ina tabbatar maka da cewa a yanzu idan akwai miliyan 50 a wurin Sani kuma zan ta wa distinguished senator Danjuma Goje, kuma wallahi zan yi bacci. Wallahi lazim zan yi bacci.
To yanzu a gurguje, saboda lokaci na hararen mu, a ya kake ganin wannan zaɓe zai kaya a Gombe ta tsakiya na batun takarar a majalisar dattawa?
Takara, shi yasa na gaya maka cewar waɗanda suka sabunta, kamar yadda kasan an sabunta katin jam'iyya, majority waɗanda suka sabunta jam'iyya masu bin goyon bayan distinguished senator Danjuma Goje ne. Abinda kuma a gwamnati ba, wato Malam Umar, shine yanzu lokaci ne an ka duba shi shugaban jam'iyya din na ƙasa a yanzu, bayan shan za ka ga yadda aka kada lamarin aka birnin Abuja, ta fara duk abin da ƙasar za a yi ta ɗauke shi ne inda zuwa na sauransu za a ɗauke a birnin Abuja, ba inda kake expecting din cewar ka ga dama ba ne ba ma za a yi wannan autale. In ka kalli ba ke magana na Wato gwamna, gwamna har mutum 11. Sannan a lokacin nan take karkare, take zuwa ƙarshe, a lokacin take ƙarin jihar Gombe rikici, cin take ƙoƙarin ta ruguza jam'iyyar take mulki, jam'iyyar amfani da ita zama wato abin da ta zama a yau matsayin gwamna, to za ta rusa wannan jihar jam'iyyar hannunta da kanta da kanta a wajen son rai ko kuma wajen neman kuɗi da nufin cewar za a kuntata distinguished Senator Goje ko kuma a ci mutuncinsa ko wani makamancin haka.
Amma a daidai lokacin da kake bayyana ƙwarin gwiwarka na cewa sanata zai samu nasara a zaɓen fidda gwani, wasu ma suna ganin cewa kamar yana gab da ficewa daga ita jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar ADC. Na ga waɗannan, ya me zaka ce akan waɗannan maganganu da ake yaɗawa?
Kasan idan ka tun Umar, a babu wata jam'iyya da take ganin wadda ba za ta iya zawarcin, musamman ma idan ta hango cewar ana iya yi maka wani abu na rashin kyautawa a jihar. Amma idan ka kalli ɓangaren shugaban ƙasa, ya fi kowa sanin amfani ne distinguished Senator Danjuma Goje. Allah ya ji kan shugaban Muhammadu Buhari, ka gan shi ya yi tattaki a garin Abuja har gidan distinguished Senator Danjuma Goje. Bacin Danjuma Goje ya ɗauko jam'iyyar APC ya kawo ta, dalilin sa shugaba Buhari ya shiga garin kuma garin still, duka wannan dalilin sa ne. Jam'iyyar APC din ta su distinguished Senator Goje ne, ta 'yan Najeriya ne. Sannan a yanzu kamar yadda nake gaya ma cewa shine ba ta mutum ɗaya bane ba, party din ba tasa bace ba, domin ina tabbatar maka da cewa ka kalli gwamna Hassan Dan Kwambo da ya sauka da gwamna, ai sai ya ce ya ajiye mukaminsa na minista ya tawo zo takarar gwamna, amma ai dan ya kada Dan Kwambo a matsayin gwamna da mai barin gado, wanda shi kuma sai da alkali bai da wani mukami, ya kada shi a matsayin sanata, ka sani. Saboda haka Dan Kwambo kenan, balantana Muhammadu Inuwa, wanda ina tabbatar maka da cewa ba zai samu sanatan Gombe ta Arewa ba, za su kare shi, kuma bacin sun kare shi aka daina jin labarinsa. Sannan kuma abin da zai biyo baya a mulkin, abin da baya, ina tabbatar maka da cewar zai shiga ɗaki ya kuka. Bari in tuna ma wani abu idan ka manta.
To, a gurguje saboda lokaci ya fara hararan.
Malam Umar, bari in tuna maka wani abu guda ɗaya. Da kake tunanin cewar shi ba kowa bane a cikin wannan jam'iyyar, shine wanda aka jiyo muryar Kamala Umar kana gaya wa wani mutum mai kamar boka cewar ga handa distinguished sanar ma ya karkata wajen mai lantarki. Kana faɗin wannan. Sannan kana faɗin kuma shugaban ɗan takarar shugaban ƙasa nan zai zo ga shi kuma da hankalin distinguished wanda bai isa ba ake kai sunansa wajen boka. Ka ji gwamna Ino ya kamo wanda ya fito da wannan rekodin din ya ce ƙarya yake yi. Ka ji an kamo shi an kai shi kotu an ce ba gaskiya ya faɗa ba. Wanda bai isa ba shine kake faɗin haka. To saboda haka ni na tabbatar da cewar ko da lokaci ya karato, Malam Umar, an ci amanan mu na mu yan karamar hukumar Akko da aka je aka yi amfani da yawun mu. Kuma ina tabbatar maka da cewar in dai honorables ne da na sani, a ƙarshe abin da zan karkare da shi idan lokaci ya bada dama, wallahi zai ba wa gwamna Inuwa mamaki. Ina da yaƙini, wato ko da gwamna Inuwa yana da aka waye gari Honorable Kumo yana da mukami wanda ko na bane, ina tabbatar maka da cewar zai gane wane ne Honorable Usman Bello Kumo, kuma zai fahimci wannan Hausan da yi a nan ina saƙonsa yake kaiwa. Ina da yaƙiwar idan ya ce mai ba tare da ya ce mai girma gwamnan jihar Gombe ba, domin da aka fara taron zaka ji an kwatin mai girma kawai ake cewa mai girma, ina da yakinin ba da Inuwa ya yake ba. In kuma ya ce mai girma, to tana iya a zuciyar tuwa masa ashe da ke idan dai wannan hukuma ne, ina da yakini akan abin da nake.
To, Alhaji Sani Muhammad Kumo, muna godiya ƙwarai. Na so mu duba batun takarar gwamna da ake ta dambarwa tsakanin masu neman wannan kujera wajen mutum 10, amma lokaci bai bamu ba, sai wani lokaci insha Allah za mu sake gayyato ka.
Cikin 'yan sakanni, cikin ni Malam Umar.
Na.
A takarar gwamna, idan ka duba abin da ke faruwa dangane da batun takarar gwamna a jam'iyyar APC, batun consensus, idan mutum ɗaya bai amince ba, sai an yi direct, abin da ake cewa direct primaries. Direct na idan ka duba za ka gan iya Gombe Central kaɗai wajen mutum 500,000 ne waɗanda ake suke da wannan katin za su iya zuwa su dangwala wannan su zaɓi ɗan takarar gwamna wanda warcin su mutanen da sun gushi Sanata Danjuma Goje. Wannan shine yake nuna ma cewar babu wani ɗan takarar gwamnan da zai gwamna APC A jihar Gombe ya ce ba zai je bi distinguished zai juya distinguished senator baya ya tunanin zai samu cin zaɓe ba. Ina da yaƙinin duk wanda ya haka to ya kada kansa da kansa. Gwamna Inuwa kuma ya APC, kuma daga ƙarshe zai warne a jihar Gombe. Shine abin da zai faru at the end of the day. Duk abin da mai faɗa zai faɗa ya faɗa, za mu ko mun fara daga yanzu muna.
To muna godiya, Alhaji Sani Muhammad Kumo, da ka shigo ka ba da gudumawa a cikin wannan shiri, da fatan za a wuni lafiya. To masu kallon mu, duka duka anan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakon namu Alhaji Sani Muhammad Kumo wanda muka tattauna da shi daga birnin Dabo, a madadin Mr. Emmanuel wanda ya naɗi wannan shiri yayin da Febo ta sada mu da ku. A madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan TV ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.